Jama'a, ina tambayar mu tsakaninmu da Allah, yanzu saboda abin da muka gani zuciyarmu ta yi lafiya, za mu ƙara ɗaukan jininmu da rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu mu je mu ba wani washi Amaloko? Ba wani magana ɓoye ya daga tumala. In iskanci ne, mun fika iskanci. Mu jikokin Sardauna ne, kai ko jikokin jika Awolowo. Malamanmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ku ji tsoron Allah.
Game da taɓarɓarewar matsalar rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya da yadda ake ci gaba da zubar da jinin al'ummar wannan yanki, Sheikh Sunusi Khalil na ci gaba da aika zazzafan martani zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa da ma ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Jos da ke ci gaba da mara ma wannan gwamnatin baya da ƙoƙarin jingina ta da addinin Musulunci, inda Sheikh Sunusi Khalil ɗin ya aika saƙo kamar haka.
Ku yi hankuri. Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Dab da za a yi zaɓe, daga cikin abin da Allah ya taimake shi, don taimakon Allah ne, ba wai dan ya san gaibu ba, ya karantar da mutane wannan Amalokon nan da ake fama da shi, ba ya yi gwamna a Lagos ba? A wancan lokacin bai sa an kashe mana mutane, bai sa an kashe mutane ba a lokacin nan ba? Wayannan yara ɗan Lagos ɗin, ba shi ne shugabansu ba? Ba shi ya ba su dama ba? Ba shi ga shi nan ma yanzu ana ba wani ɓoye al'amari ba ne. Yanzu mutane sun yi digging ɗin irin waɗannan ababe, ana ta sakin shi a social media. Political militia da aka fara yi, 'yan daba na siyasa, wanda ya fara ƙirƙiro su a Najeriya Amoloko ne, yana gwamna. Nan ka samu OPC, ka samu wane ne, ka samu waye, ka samu wane ne. Ɗaya kenan. Yaya mutumin da, Allah shi gafarta malam, yake da wannan record ɗin, yake da wannan rayuwar, ba kuma wata tuba ce taubatan nasuha yayi ba a zahiri, ba wanda ya ji, ba wani gyara da aka gani, wai ya zo ya ce ka bashi a Allah gata malam, da can baka ma bashi ba, ya zubar da jinin naka. Domin duk wanda ya zubar da jinin yan uwanka, ai jinin ka ya zubda, ya zubar. Yanzu sai ka ɗauki jinin naka saboda ya baka taliya, saboda ya baka shinkafa, saboda ya baka. Ku riƙa gaya mun abubuwan da kuka karɓa don Allah, da mene da mene kuma ne. A mala ya adalci, bayan taliya ko na yanzu duk wannan abu da muka ɗauka muka mika mashi akan taliya ne. Akwai zannuwa, akwai sabulai ko akwai ajuna moto, to ka gani ko? Eh, akwai suwaye, waye sunan shi in canji kuma a nan Najeriya? Oh, akwai kuɗi. Nawa ne kuɗin? Miliyan da aka riƙa baku akan ₦1,000 ko 500, kuka ɗauki sarƙa kuka ɗaure jininku da rayuwarku da me kuka mika mashi. A wancan lokaci me ya sabbaba muka yi wannan? Zuciya ta lalace. Duk wanda ka taɓa lokacin sai ce maka ana cikin wahala, ana cikin menene, ana in ka ce mashi yayi haƙuri, wahalar nan ta wucin gadi ne, sai ka ce, "Ah, shi ma gaskiya ci yanzu ko sha yanzu magani yanzu." Baka ga wani ya sha ya mutu yanzu ba? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ya ce ya sha yanzu magani yanzu. Wani da ya sha nan take tun ya mutu. To yanzu ku da kuka sha ɗin, maganin ne ya same ku ko mutuwa? Don Allah mu ya adalci, ku ba mu amsa, mutuwa ta same ku ko a'a rayuwa ce? Mutuwa. Don ba a kashe mu ba, don ba a kashe mu ba. Bari ku ji wani abu. Sojoji waɗannan namu, sojojinmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da sauran ma'aikatanmu na ƙwarai, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da azumin nan ya shigo, gata malai, cikin mako ɗaya, ba a faɗi ne ai, a cikin mako ɗaya an kashe soja ya kai guda 100. Karanci.
Ku kaɗai ne kuke da monopoly na information? Ku kaɗai ne kuke da monopoly na abin da ke faruwa a cikin ƙasa? Ƙasanmu ce, sojojinmu ne, 'yan sandanmu ne, DSS ɗinmu ne. Duk inda suka shiga za mu riƙa bi muna bibiya mu ji me yake faruwa. A cikin kwana 7 an kashe soja fiye da guda 100 ƙasar nan. Ba magana civilians ake ba, ba maganar civilians ake ba, ba maganar JTF ake ba, ba maganar sauran rayuka ake ba. Da musulminmu da kiristocinmu, idan ka diba, su wane ne ba su mutu ba?
Babu.
Jininmu ne. Da inda aka taɓa naka, ko musulmi ne naka a addini, ko kirista naka a zaman ƙasa, a ɓangaren inda kake, an ga taɓa ka. An gaya mana, an faɗa mana, an yi ƙaraji, an jawo hankalinmu, amma ba mu ji ba. Muka ɗaura hannunmu muka ce gashi sai. Wallahi malam, inda wata ƙasa ce da aka san abin da ake yi, na rantse da Allah za a sanya state of emergency akan maganar security. Dan wani aiki da gwamnati zai tsaya. Majalisa za a rufe ta, ta tsofaffin nan, tsofaffin banza marasa amfani a cikin ƙasa, da wani tsofaffin reps ne, duk za a rufe shi da wani aiki, a yi concentrate akan al'amarin nan. Sojan Najeriya, mun yi sojojin da suka je Saliyo, muna da labari, Sierra Leone, suna yaƙi a dajin Saliyo, aka ce ga Liberia ta ɓalle. Tsakanin Saliyo da Liberia kamar Najeriya da Chad ce, algatu malam. Waɗanda suke cikin dajin nan aka ce maza maza su baro dajin nan a ƙasa su shiga cikin Liberia. Suna cikin bala'i fada 'yan tawaye a can Sierra Leone na fa ba hutawa. Amma me ya taimake su? Kayan yaƙi. Akwai kayan aiki a hannunsu, a ƙasa suka taka. Ran da suka shiga Liberia, ran nan Allah ya taimaka suka cinye Liberia, ta dawo yadda ake santa. Wannan iskan ne za su gagari sojojin Najeriya? Gwamnati kun kama, kun ba su kayan aikin, sai shegen meeting na banza da wofi, sai taron banza, taron wofi. A fitar da kuɗi a ba su kayan aiki. Guda nawa suke wannan 'yan ta'addar? Guda nawa suke? Saboda haka zukatanmu lokacin can sun makance, a ba mu kawai. Menene amfanin mutumin da bai san mutuncin kansa ba? Me ya amfanin mutumin da in za a yi maka alkhairi sai mutunci ya zube, sai jininka ya zube, sai ka zama baka da wani amfani? Kowa ya riƙe kayan shi mana. Jama'a, ina tambayar mu tsakaninmu da Allah akan wannan da yanzu, zuciyar tamu ta yi lafiya ko tana nan da wannan cutar?
Lafiya, insha Allah.
Jama'a, ina tambayar mu tsakaninmu da Allah yanzu, saboda abin da muka gani, zuciyarmu ta yi lafiya, za mu ƙara ɗaukan jininmu da rayukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu mu je mu ba wani washi amaloko? Sannan iyayenmu malamai, ku ji tsoron Allah. Iyayenmu malamai, ku ji tsoron Allah, khasatan malamanmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Lokacin da za a yi wa Izala rajista, Alaramma, zamanin Babangida, motto, ka san duk wani kamfanin za a yi, ba akwai motto ba? MOTTO, motto, taken ma'aikatan ko taken ƙungiyar Izala ɗin, taken da aka sanya shine "La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla." Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi lokaci na da rai, Allah ya gafarta masa. Sheikh Ismail Idris lokacin yana da rai, Allah ya gafarta masa. Zan takaita ne akan waɗannan guda biyun domin su ne asas, su ne foundation, su ne pillars.
asali,
La ta'ata, ba da'a, liman lam yuti illaha, ga wanda bai wa Allah da'a ba, azza wa jalla, mai girma ɗaukaka. Ba biyayya ga wanda bai wa Allah biyayya ba. Ma'ana, motto ɗin Izala, kowa mai girma a bashi girmansa, kowa mai darajar shi a bashi darajarsa. Amma fa idan ya zamana ga Allah, maganar shi ta yi nan wajen, mai girma ko mai daraja ko mai mulki ko mai matsayi ya yi nan wajen, a bisa karantarwar Izala, a bar na wancan mai girman, a bi na Allah ɗin. Ko da kai kaɗai ne, ka bi inda Allah yake, kowa zai dawo inda kake. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Mun ba da uzuri, ko mun sha faɗin wannan magana a nan gurin. Mun ba da uzuri, either knowingly or unknowingly, ko dai ana sane ko ba a sani ba, aka fizgi wasu daga cikin malamanmu suka kawo mana wani abu shi Muslim Muslim. Farkon karatu na mun yi bayani a ko da yadda aka yi ƙuri'a da sauransu, mun kan ga kuskure da sauransu. Aka bi bisa ga kyautata tsammani, abinda bakin nan ya faɗi, Muslim Muslim, sai muka yi zaton zuciyar ma haka ne. Sai aka yi zaton Zuciyar haka ne.
zuciya ma.
Duk wanda ya Muslim Muslim, ya jefa ƙuri'a akan Muslim Muslim, yana tunanin zuciyar ma haka ne. Yanzu ya ku malamanmu, tsakaninku da Allah, abinda muke zato, Musulunci ya samu gata, tsakaninku da Allah haka yake a cikin wannan gwamnatin? A bari su za su bada amsa, su za su bada amsa. Tsakaninku da Allah haka yake? Ku fa kuka ba mu labari da wata turnikewa ta kai turnikewa a ƙasar nan, kuka samu Amaloko, aka yi mishi nasiha, aka yi mishi bayani tare da wasu bayan Allah. Yana buɗe baki, da ya kalle ku sai ya ce kuɗin shi ya sa ya sayi wannan kujeras. Ba wani magana ɓoye ya daga tumala. In iskanci ne, mun fika iskanci. Mu jikokin Sardauna ne, kai ko jikokin jika Awolowo. Bari mu gaya ma gaskiya, kowa ya san tarihin Sardauna, kowa ya san tarihin Tafawa Balewa, kowa ya san tarihin Awolowo, kowa ya san tarihin su. Kai in baka ji kunya ba, kai waye? Dan me yasa za mu ji kunyar ka? Ce masu kai da kuɗin ka ka sayi wannan kujeras. Yanzu malamanmu a wulaƙanta ku, muna jin zafi, a ci mutuncin ku, muna jin zafi. Ku dawo yanzu kuna cewa yanzu ma Muslim Muslim, kun tabbata munafukai kuma. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Mu wannan shi muka sani a Izala, la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Ina za ku kai mu? Muna muku biyayya ga Allah. Jama'a, duk wanda ya buɗe baki daga yanzu, muna cikin wannan hali na kashe-kashe. A yau ɗin nan an tashi da kashe-kashe a wasu wuraren. A yau ɗin nan, a yau ɗin nan. Wanda ya ƙara gaya mana wannan munafiki ne shi. Ba za a bi ka ba. Ko za ku bi shi? Kawai dan kai kana ganin cewa a'a, Ba wannan bala'i bai shafe ka ba kai a ganin ka, bai shafi kowa naka ba a ganin ka, bai shafi kaza. Al'umman talakawa ba naka bane. Menene amfanin zaɓen da muke na jama'a? Maganar duniya muke yi. In mun je lahira kowa ta kashi yake yi. Saboda haka ba mu ba wannan tafiyar, ba mu ba mu kuma tare da wanda yake tare da wannan tafiyar. Ba mu ba su, ba su ba mu. Lakum dinukum din. Kuma ba ana gata ma ana kai musu buƙatar suna gani ba bidiyo, suna gani yadda ake yanka mutane, suna gani yadda mata ke gudu a cikin daji kafafuwa su kukumbura, suna gani yadda ake dannawa gidajen mutane menene wuta, suna konewa gagaruwakin nan. Suna fa gani fa karkarorin mu gaba ɗaya kewayen nan, ba wajen musulmin ba, ba wajen kiristan kaɗai ba, ko ina Najeriya ta rikice. Amma ka dawo ka ƙara ce mana Muslim Muslim. Su daina ba da goyon bayan zalunci ba. Wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da wata cuta a cikin zuciyarsu. To ai yanzu idan wannan gwamnatin ba ita bace, abinda yake shigowa hannunmu na wata wata, abinda ake bamu, abinda ake kawo mana, yar masara, yar shinkafa, yan kuɗaɗen da ake bamu, kaza kaza. Wal murjifuna fil madinati, da masu tsegumi a cikin Madina, masu tsegumi a tsakaninmu. To irin wannan, saboda Allah, mutanen nan suna da sojojin, suna da sojojin da suke kashewa, sojojin da suke sawa a kashe su, yan sandan da suke sawa a kashe su, DSS suke sawa a kashe su. Allah tabaraka wa ta'ala ce idan munafikan, idan masu cuta a zuciya, idan masu tsegumi bas, wallahi idan ba su bari ba, lanughriyannaka bihim. Allah ce wallahi tallahi za mu ɗora ka a kansu, za mu shugabantar da su, za mu baka shugabanci a kansu, za mu ɗora. Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa zai yi nasara a kansu. Mu ma muna tawassuli da wannan aya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai daga cikin malamai, munafikai daga cikin 'yan siyasa, munafikai daga cikin sarakuna, munafikai daga cikin masu tsegumi, na rantse da Allah, ko ku bari ko kada ku bari, in Allah ya yarda wannan gwamnati ta faɗi. In Allah ya ta faɗi. In Allah ya yarda ta faɗi. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sannan in ta faɗin za ka ga suna ta gudu suna barin ƙasa. Saboda cutar da ake yi yanzu, ka je ka bincika ko a Google, ka je ka yi googling, ko a Google ka yi googling, ba shi ne dan babban malamin ku na duniya ba, kun yarda labarinsa ba. Ka yi googling ka ce daga independence zuwa 2020, yaushe ne aka yi zaɓen Buhari na ƙarshe wanda ya bar office? 23, 2023. Kai google ka ce bashin nawa Najeriya ta ci. Sannan daga lokacin da Amaloko ya kama zuwa yanzu, ka ce bashin nawa Najeriya ta ci. Wallahi tallahi bashin da Amaloko ya ci daga 2023 to date ya ninka ninkin ba ninki fiye da bashin da Najeriya ta ci daga independent zuwa 2023.
Inna lillahi.
Wallahi ina kuɗin? Duk wayannan kuɗaɗe, duk abin, duk makamin duniya da ake buƙata a baiwa sojoji, in drones din ne, in ma missiles din ne, in ma mene ne, ya wajaba, ya cancanta, ya zama tilas mu gani a zahiri. Ina aka ba 'yan sandan? Ina suke? Ka je ka Google in trillions. Shi yasa Allah ce mal'uni na tsinannu ne. Jama'a, wa ya tsine masu? Mu ba? To mu ce tsinannu ne. Lada la, wallahi lada muka samu. Allah ne ya yi tsinuwar sai muka maimaita. Aina ma suqifu, duk inda aka same su, ukhidhu, a kama su, wa qutilu taqtila, a karkashe su. Saboda haka mu shirya, mu yi tanaji, Ƙuri'o'inmu in za a yi zaɓen, amma mu zauna cikin shiri, muna da makaminmu na katinmu. Wannan ranar mu wa kutilu ta katira ɗinmu, mu jefa ƙuri'a ga wanda Allah ya zaɓar mana. Kar ka tambaye ni wane ne, ban san shi ba, amma na yi imani in lokaci ya yi Allah zai bayyana da shi. Haɗa kanmu. Saboda haka muna nan kan tarbiyyar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malam ya sha cewa ɗalibai wanda lokacin ana tari a makaranta, yakan ce kar ku rena kowa, kar ku ci mutuncin kowa, kar ku wulaƙanta kowa, amma kuma kar ku ji kunyar kowa wajen faɗin gaskiya. In malami ba daidai, za mu ce bai daidai ba. In yi munafinci, za mu ce munafiki. In wane ne ba za mu ce ba daidai ba ne. In shugaban ƙasa ne, za mu ci. In ma menene, za mu ci.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmin arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.